Wani lauya a jihar Kano, Mubarak Abubakar, ya ce kiran da ake yi akan wato gaggauta kashe waɗanda aka kama bisa zargin kashe wata mata da 'ya'yanta shida a unguwar Ɗorayi Caranci ba daidai ba ne ba, kuma ya ce ya saɓa wa tsarin shari'a da laifuka a Najeriya. Da yake bayani daga mahangar shari'a, lauyan ya ce ba za a iya aiwatar da hukuncin kisa ga kowa ba sai kotu mai ikon yanke hukunci ta same shi da laifi. Ya ce hakan zai tabbata ne bayan wanda ake zargin ya gama amfani da dukkanin damar ɗaukaka ƙara da kuma yadda kundin tsarin mulki ya tanada. Ya ƙara da cewa ko bayan an yanke hukunci, doka ta baiwa wanda aka same shi da laifi damar ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara, sannan daga bisani zuwa kotun ƙoli. A cewarsa, sai bayan kotun ƙoli ta yanke hukunci na ƙarshe kuma babu sauran damar ɗaukaka ƙara ne sannan za a aiwatar da hukuncin kisa. Abubakar ya jaddada cewa duk da cewa ana iya samun tashin hankali a shari'o'in da suka shafi kisan gilla, to dole ne fa a bi doka da kuma ita tsantsan da aiki, a bar doka kuma ta aikin ta. Ya yi gargaɗin cewa kiran da jama'a ke yi na iya haifar da ɗaukar doka a hannu, yana mai jaddada cewa dole ne shari'a a bita wato a matakan da doka ta tanada duk da tsananin laifin da aka ga cewa sun aikatan.